Abin da suke karanta shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abin da suke karanta a cikin kenan. Yanzu haka duk waɗanda suke hana a yi zikirin Allah a cikin masallatan Allah sun shiga cikin man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. Sun shiga cikin wasa'afi kharabiha, waɗanda suke rushe masallatan Allah suna hana a yi aikin Allah a ciki. Misali, kamar yanzu yadda ɗaliban jami'a suke fama da wasu wajaje da yawa, kaji an ce ‘yan uwa ‘yan Tijjaniya waɗanda suke yin zikirin Allah a masallatai an hana su su yi wazifa da zikirin juma'a. Wazifa da zikirin juma'a, me laifinsu da ya sa aka hana su wazifa da zikirin juma'a? Wai ba addini ba ne. A ta ni buga wannan lissafi, ba addini ba? Ganga suka zo suna kaɗawa suna kiran Lata da Uzza a cikin masallaci? Ba Lata da Uzza da Manata ba da sauran suke kira ba, a Allah suke kira. Abinda suke cewa shine astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Abinda suke karanta shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Abin da suke karanta shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abin da suke karanta a cikin kenan. Istighfarin ne ba addini ba, ko salatin annabin ne ba addini ba, ko la ilaha illallah ne ba addini ba? Istighfarin ne Allah bai ce a karanta a cikin masallaci ba, ko salatin annabin ne bai ce a karanta a cikin masallaci ba, ko la ilaha illallah ne bai ce a karanta a cikin masallaci ba? Ko kuma wanne ne ɗaya a cikinsu wanda bai dace a karanta shi a cikin masallacin ba saboda baya raya masallacin, ba shi ne abin da yake raya masallacin ba? In ka ce la ilaha illallah ba zikiri ba ne, to ka kamo wani zikirin daban gani. In ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ba zikiri ba ne, ka kawo mun wani zikirin daban in gani. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba zikiri ba ne, ka kawo mun wani zikirin daban in gani. To in dai har ka yadda waɗannan zikiri ne, me yasa zaka hana wasu su karanta wannan zikirin a cikin masallacin Allah, ɗakin Allah, ba ɗakin babanka ba, ba gidanku ba? Ka hana a yi zikiri a gidanku, wannan matsalar ka ce. Ka hana a yi zikiri a ɗakinka, wannan matsalar ka ce. Amma gidan Allah, ɗakin Allah na Allah ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, haka Allah ya ce. Masallatai na Allah ne, ba wanda za a kira a cikin wannan masallacin sai Allah, sai Allah shi shi kadai. To an zo ana kiran Allah, ka ce ba a yadda ba, har a zo ana kokuwa da mutane, ana dukan su, ana fisgan su, ana hankaɗe su, ana ture su, ana hana su, wai ba za su ce la ilaha illallah a cikin masallacin ba, ba za su ce la ilaha illallah a cikin masallacin ba. To kaga wannan Allah yana gaya musu cewa man azlamu mimman mana a masajidallahi, ai la ahada azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiya su. Babu wani wanda ya kai zalunci kamar wanda ya hana masallatan Allah a ambaci Allah a cikinsu. Saboda haka muna kiran mutane su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su bar mutane su ringa yin zikiri a masallatan Allah, su yi zikiri a masallatan Allah, saboda masallaci na Allah ne, Allah ne sai a ambace shi a ciki.